Baiwa Allah. Yau dai bari mu magana akan wannan baiwa Allah, wato Hamdiya. Jiya na ga hiranta da Berekete Family suke ko? A gaskiya labarin ta yana taɓa zuciya. Duk wanda yake da tausayi ya ji labarin ya baiwa Allah nan. In baka ma yi sa'a ba suka kana kuka. Yarinyar ta sha wahala sosai. Amma bari na gaya muku wani abu guda biyu da baku sani ba. Akwai lokacin da wannan abin ya fara faruwa, lokacin da aka zo ana maganar cewa an kama ta kaza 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 kaza. Na je comment section ɗin ina kallo da na manta ma ni mai na rubuta, sai tana cewa ai mu yan TikTok bamu da haɗin kai, ya kamata a ce mun fito mun yi bidiyo akan abin. Bari na gaya muku a guda biyu da yasa ba mu cika fitowa mun magana ba. Na ɗaya, we are voiceless. Ko da ka fito ka yi magana, magana me za mu yi? Mun yi magana akan wannan insecurity ɗin so adadi ba a yi ba. Manyan mu ya kama, ai mu ƙananan ƙwari ne, ba za su ji maganan ba. Amma da a ce manyan arewa, dattawan arewa, malaman arewa da sarakunan arewa da ministocinmu da sanatocinmu na arewa suna fitowa suna kare incinmu a majalisa, da duk wannan abin ba za a mana shi ba. Ai suna ji, suna gani, kuma suna saurare. Idan baka ganin abin da ke faruwa, in baka hawa media kana ganin da ake cin zarafin talaka, ai kana kallon TV a gidanka, duk girman ka kuma duk matsayinka a ƙasar nan kana kallon TV, kana kallon labarai. In baka kallon TV, kana karanta newspapers, ai kana ganin abin da ke faruwa. So wannan babban matsalar tsaron nan ba wasu ba ne suke son su dagula mana lissafi illa manyan arewa, saboda suna ganin abin da yake faruwa, amma kuma suna son su yi shiru da bakin su, ba za su ɗauka mataki ba za su gaya ma gwamnatin tarayya ga abin da yake faruwa ba. Ba mu sani ba, au suna da hannu ne a cikin ta'addancin nan yasa ba sa magana, ko kuma dai kawai dai mu 'yan arewa ne ba mu da, we are not that important da za a tsaya a duba maganar mu, a ga matsalolin mu, a magance mana shi. Amma abin da zai baka haushi da mamaki da takaici shine shi talakan arewacin Najeriya baya kishin kansa. Lokacin da zaka fito kana ma talakan arewacin Najeriya faɗa da cewa a bashi yancin shi, a lokacin zai fito yana ma kai sakare ne, baka san abin da kake ba. Ana juya aka je aka bashi 5,000, 10,000, sai ya koma yana against ɗinka, ya ce ai kai ka ma ci mai zarafi. Ku duba abin da ya faru da wannan yarinya Hamdiya a misali. Kin fito, ta fito tana neman ma wa'annan 'yan ƙauyukan yancin su, bayan duk duniya ta san cewa akwai wajaje a Sokoton da ta'addanci yayi yawa, yayi katutu. Ta fito ta neman muku yanci, tana gaya muku abin da ya kamata ku taimaki kanku. Kun fito an je an baku kuɗi ne wala ala, ko kuma an gaya muku ku fito ne, ko kuma an to an yi blackmail ɗinku ne ku fito ku ce wai. Ku duba fa mutum da yake tsofai tsofai yake fama da yunwa. Ba zan ce muku tsofaffi saboda gidan mu akwai tsofaffi, ba zan ci mutuncin tsofaffi ba. Sai kuna kallon kallon ku an ga kuna fama da yunwa da kuma rashin kwanciyar hankali a tattare da ku, amma saboda butulci irin na ɗan arewa kuma talaka ma for that matter, wai ka kun fito kuna cewa wa a nema muku yancin ku akan wannan yarinyar Hamdiya azzalima, mutumin da ya tashi ya je har ƙauyen ku saboda rashin imani, har da wani dattijo, dattijan banza, dattijan wofi. Kai haƙuri, girman ka na banza ne duk da shekarun ka na, amma baka tsaya kayi tunanin kayi nazari akan ƴaƴanka da jikokinka ba. Abin da yayin da faɗa ba abu ɗaya da ya zama ƙarya, duk abin da ta faɗan nan ana yin shi. Yau aka fara, shekara nawa aka ana kashe mu a arewacin Najeriya? Amma lokacin da zaka fito ka ce barka neman ma talaka yanci a matsayinka na talaka, a lokacin talakan zai zuba maka ƙasa ido. Gashi nan muna gani. Sannan kuma abin kunya shi mu din ne talakan arewa, mu muka fi kowa ba da kuri'a mu lokacin zaɓe, mu muke kashe aikin mu, mu je mu yi layi mu zaɓe ku a banza a wofi. Mu je mu zaɓe ku, amma ba abin da za ku tsinana mana, babu abin da za ku mana, sai dai idan mutum ya fito ya magana akan gwamnati, a zo har gida a tafi da shi, a naɗe shi a tafi da shi. Ni ba na kama sunan kowa, amma wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, manyan arewa ku ji tsoron Allah. Ku san cewa akwai yau matubular sara'il. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ba duniya kaɗai bane, akwai kiyama. Saboda da yawan ku ba ku yarda da cewa ma akwai mutuwa ba, ballantana ma wani abu wai sunan shi hisabi. Ana mutuwa kuna gani, amma ba ku shaida cewa akwai mutuwar ba. To wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan mulkin zaluncin da kuke yi, babu abin da zai hana ku shiga wutar jahannama. In dai wani haka za a ci gaba da mulkin zaluncin, wallahi babu abin da zai sa ku shiga wuta. Saboda haka ku dawo hayyacin ku, manyan arewa. Ku san da cewa ku dinga kishin naku. Ba wa ku zauna a Abuja ba ku da aiki sai shan shayi ba. Ba abin da kuke taɓa ma talakan Najeriya. Allah ya sa mu dace. Amma mu ya kamata mu san da cewa manyan mu na arewa su suka kashe mana arewa, ba wasu bane ba, su suka kashe mana arewa. Ba wasu bane ba, su suka kashe mana. Saboda haka in dan zamu farka, matasan Najeriya da arewa ma zan ce, in za mu farka lokacin zaɓe mu san abin da muke, mu farka mu san abin da muke. In ko za mu dinga zama ne a dinga ba mu kuɗaɗe muna zuwa muna dangwala abin da ba shi bane, mu ci gaba, wallahi ba za mu taɓa ganin canji ba. Allah ma cewa ya ka tashin taimake ka, ba mu zauna mai ta zuba addu'a ba.
Ba tare da mu yi aiki da hannayenmu mun canza abin da muke so ba. Allah ya sa mu dace.
Wasu manya-manyan kurakurai guda biyu da muke yi a cikin 'yan kwanakin nan wanda ba mu ɗauke su a bakin komai ba, idan har muka ci gaba a haka, wallahi za mu saka kanmu a matsala a wajen Ubangiji. Ya kamata mu kiyaye. Waɗannan kurakuran su ne: sai ka ga mutum ya zo ya ce a comment, sai ya ce idan har ka yarda cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'aikin Allah ne kuma manzon Allah ne, ka yi min liking. Ko kuma mutum ya ce idan har ka yarda cewar babu wani mai daraja sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi min liking. Mutum zai roƙi liking amma sai ya haɗa kalmominsa da manzan Allah. Wannan kuskure ne. Darajar manzan Allah ya fi ka zo kana haɗa shi wai a cikin comment section kana cewa idan an yadda kaza ne. Idan ba a maka liking ba kenan kana nufin ba a yadda ba. Wannan kuskure ne babba. Ya kamata mu ji tsoron Allah mu daina. Duk wani wasa da za mu yi da duk wani rashin hankali, duk wani jahilcin da za mu yi, mu tabbatar da cewa muna kauce hanyoyin da za su sada mu da shiga hurumin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan abin kai tsaye zai kai mu ga halaka.
Masha Allah, sannunki da tashi lafiya. Lafiya lau. Na'am, sannu. Ya ayyukan kin kyau.
Mu kiyaye, mu ji tsoron Allah.
Shi kenan dai kin ɗan gama abubuwan da zaki.
Sai abu na biyu, sai a zo a ce karfa ranar gobe kiyama a zo a tattara yan comment section gabaki ɗaya ce a yi wuta da su.
Kin zo ki ɗan huta, wani lokaci ki ƙara yi.
Sai mutane su je under comment din suna dariya.
So yana da kyau kenan.
Ba abin dariya ba ne, abin kuskure ne.
Ni ma ga nan ɗazu har bacci na fara yi na tashi.
Watan har kuna tunanin za a iya kwasa yan comment section a ce a yi wuta da su, amma kuma still ba a daina ba, ana yin abubuwan da ba su dace ba a comment din.
Na zo ina ta abubuwa dai. Abubuwan ne
Kenan kuskure ne. Wai karfa ranar gobe kiyama a zo a ce za a kwashi yan comment section a yi wuta da su.
Na yi. Amma sai dai abubuwan ne wani lokacin sai dai
Wallahi mu daina ɗaukan waɗannan abubuwa a matsayin abubuwa da suke na
To ban ji wani dalilin da gwamnatin Sokoto ta faɗa ba. Abinda suka ce kawai mafi ƙarfi da na ji sun kama wannan karamar yarinya wanda na ji shekarun ta 18, wanda abin kunya ne a ce gwamna ya kama yarinya ya shekara 18 saboda ta faɗi ra'ayi, ta je ƙauye ta ga abin da ke faruwa a ƙauyensu da zaluntar da ake yi wa mutane da fyaɗe da ake yi wa mutane. Don ta yi kwatance ta ce in kai gwamna aka ma naka ko ɗan uwanka ko ƴaƴanka ya za ka ji a ce wai an sa vigilante su je su kama yarinya, su daki yarinya, su ji mata ciwo, ku su so kashe ta, according to testimony da ta ba da, wanda na kalle shi, na kalle shi, na kalle shi, na gano ta ina ne wannan yarinyar ta yi kuskure ban gani ba. Na shiga gwamnati, na san menene gwamnati. Na biyu, yana cikin dalilin da na ce Najeriya za ta yi mummunan kuskure a yau a ce an sa state police, saboda zaluncin da gwamnoni za su yi a ƙasar nan zai iya jawo yaƙi a ƙasar nan gaba ɗaya. Ka duba yadda vigilante group kawai wanda akwai su a yawancin state ake amfani da su a zalunci al'umma, a ci mutuncin al'umma saboda sun faɗi ra'ayinsu. Ta ina za mu zauna lafiya in wannan karamar yarinya an mata irin wannan zalunci da cin mutunci saboda yana ga shi gwamna ne, kuma ya manta an yi gwamnoni kafin shi? Duka gwamnonin Sokoto ba wanda ban sani ba, daga kan Bafarawa, daga kan Wamako, daga kan shi Tambuwal, ba wanda ban san su ba ko kuma ba na hulɗan alheri da su. Na yi mamaki yadda za a ce wannan gwamna yana da ƙarancin shekaru, ba bai kai shekarun Bafarawa ba, bai kai shekarun Tambuwal ba, matashi ne wanda ya kamata rayuwansa ya ga da zai canza rayuwar matasa da rashin tsaro a Sokoto, ya haɗa kai da Zamfara da Kebbi da Katsina su kawo daga ƙarshen rashin tsaron nan. Sun kasa. Mutane su zo su buɗi baki su yi maganan ana cutar da su, ana kashe su, ya kasance cewa sun yi zalunci wai ko sun zagi gwamna. To gwamna waye da ba za a zage shi ba? Kai waye aka zagi shugaban ƙasa? Kuma in an zage ka, adalci aka maka, an nuna maka abin da kake yi ba daidai ba, ka je ka gyara shi. Ni na zauna a gwamnati. A lokacin da muke gwamnati akwai rashin tsaro a jihar Bauchi. But gwamna na a lokacin, Malam Isa Yuguda, muka zauna muka haɗa kai muka cewa sai muka rashin tsaro, ƙarshen rashin tsaro a Bauchi, kuma muka kawo. To a lokacin an zage mu, an ce ana saran mutane, ana sukan mutane a Bauchi, a sai mu ce ƙarya ne aka yi, wanda mun tabbatar da cewa ana yi. Ba a faɗe a jihar Sokoto ko a Katsina ko a Zamfara ko abin ba a yi ne? Kullum ana reporting wannan abu. So don yarinya ta fito ta yi wannan magana, kana da ƙarfin mulki, ka yi amfani da ƙarfin mulki ka murƙushe yarinya da ke shekara 18. Sannan a ce wai masifan nan da ya faɗo mana a arewa ba mu muka jawo shi ba, wa ya jawo shi? Sannan babu aikin da 'yan siyasa suke da shi sai amfani da 'yan iska su saya musu ƙwaya su je su ci mutuncin mutane, su tozarta mutane. Me yasa ba za a yi amfani da wannan matasa a kawo tsaro a jihohi ba? Me yasa ba za a yi ba? Me yasa ake amfani da matasa a cutar da mutanen arewa?
Ai sai amfani da matasan da suke ga suna da zuciya, za a ba su ƙwaya, 'yan siyasa su je su sha ƙwaya, su je su kashe mutane, su soki mutane da wuka, su ƙona gidajen mutane. Sai ya yi amfani da su a kawo tsaro a arewacin Najeriya. Amma ya za a ce gwamna na jiha irin Sokoto da take da tarihi, take tarihin revolution, a ce yau shine yarinya karama ta yi magana, an auka mata, an ci mutuncinta, an tozarta ta, har da cewa a faɗanta suna cewa wai su mata fyaɗe, su mata bidiyo. To in an mata fyaɗe, ta ka fara ma a Najeriya? Ita ka fara ma a Najeriya? Kuma wannan zaluncin zai tafi ne? Allah ba zai bar wannan zalunci ba. Abinda nake ga gwamnoni, abokanai na, yan uwana, billahu azim, zamana a gwamnati da na yi, da yadda naka gwamnati ke tafiya, da tarihin da ya nuna gwamnonin da suka bar mulki a halin da suke ciki a yau, ya kamata su ringa tunani, su tuna cewa fa mulkin nan za su bashi, ba gadon iyayensu ba ne, ba gadon kakanninsu ba ne. Allah ne cikin ikonsa ya ba su wannan mulki. In ba su ma al'umma adalci ba, wallahi wallahi zai koma kansu ko ƴaƴansu ko ƴan ko kwanyan uwansu. So gwamnan Sokoto, ina baka shawara, ka nemi iyayen wannan yarinya, ka nemi ƴan uwanta, ka bata shawara, ka janye wannan shari'a da ka sa a kotu, domin duk duniya yanzu ya tashi akan yarinyar nan, kuma ma ba za mu bari ba. Ba yadda za a ce ɗan Najeriya bai da yancin. Constitution na Najeriya ya ba kowa yanci ya faɗi abin da yake so. Ni so nawa nake ji hankalin Bola Ahmed Tinubu, president na Najeriya, da President Muhammadu Buhari, da Jonathan, da dukkansu, babu wanda ban ji hankalin shi akan cewa wasu abubuwan da suke zalunci ne su canza shi. Ai ina ne, kuma ba wanda ya sai hana ni. Don me za ka je ka murƙushe karamar yarinya, ka ce bata isa ta faɗi ra'ayinta ba? Wannan ba daidai ba ne. Kuma sai mun gaya kanmu gaskiya mu a arewa kafin mu zauna lafiya. Yau shugabanci ya karye, ya lalace a arewa. Waye zaka zarga? Kuma ya shafe mu dukanmu. Yau mu muke kame, mu muke fyaɗe, mu muke kidnapping wa ƴan uwanmu da ƴaƴanmu. Ya za a ce ƴan arewa su sa mutum ya zauna ya yi zina da uwarsa ko kanwarsa ko wani abu, sannan mu ce za mu zauna lafiya? Allah ba zai gwada mu ba. Mu muke jawo wa kanmu. Sai mun koma mun tuba wa Allah, sai shugabanni sun tuba wa Allah, sai malamai sun koma wa'azi. Yau malamai gaba ɗaya sun koma wa'azi a Facebook. To sun koma wa'azi a Facebook, da ai wa'azin ne ya kawo wayewan mutane suke gani. Sun koma wa'azi a Facebook, sun shiga siyasa.